Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Dr. Hussaini ya caccaki G-Fresh kan auren Kirista, ra'ayin 'yan matan Garba, Murja Kunya da Baby Nice kan sabon auren da zai yi. Game da auren wuce takaici, ko mu ce auren trending, kuma mu ce auren online da G-Fresh zai yi da Alpha Charles Borno, ana fata ci gaba da hayya hayya, yayin da kowa ke faɗar ra'ayinsa, inda mafi akasari mamaki ya fi yawa kan wannan bazata da masoyan suka yi wa kowa a shafukan sada zumunta, inda wannan malamin Dr. Hussein ya caccaki G-Fresh ɗin. A cewar Dr. Hussein, bai kamata G-Fresh ya auri Kirista ba a matsayin sa da shi ma bai riƙe addinin da muhimmanci ba. Asali ma ko addu'a saduwa da iyali ba lalle ya iya ba, inda yake cewa:
In dai da gaske ne wannan G-Fresh ɗin nan da wannan arne aure za su yi da gaske, to ya kamata G-Fresh ka sani ba irin ka ba ne wanda musulunci ya ce ya halitta su auri ahlul kitabi ba, domin la'alla za su iya jawo su su shiga musulunci, musulunci ya samu karuwa. Ba irin ka ba ne, domin kai kanka jahili ne, dabba ne, baka san addinin musulunci ba ko kaɗan. Haka bai halatta ba kai a irin wannan. Wai ina mai amfanin hizba da Allah? Me amfanin hizba? Irin wannan fasadi yana ƙoƙarin faruwa. Ƙarshe akwai waɗansu abubuwa da za su faru akan wannan guda uku, kuma wallahi in abin ya faru sai kun ce dama na faɗi wannan magana. Ku riƙe date 22 ga watan 12 2024. Idan har da gaske ne magana aure ce, to ka sani ba kai deserving ka auri wannan kafirar ba arniya, domin ta fi ka wayo ma da kusa kamar gogewa, kuma tana da wata manufa in ma auren ne, domin za a yi auren ne akan saboda ka rabu da wacce da wato suke wannan takun saƙan saboda ƙiyayya da ke tsakaninta da tsohuwar matarka. Sannan kai ma kuma za ka aure ta ne saboda tsohuwar matarka kamar suna da alaƙa a da. Da haka gaba ɗaya ba a manufar Allah aka ɗora wannan auren ba, in hakan ne ma auren ne. Sannan bayan haka wannan auren an yi shi ne don a ƙara creating na viewers da followers, yi attracting ɗin mutane. Kaga adama ba manufar Allah a ciki. Sannan wannan auren za a yi shi ne amma babu yadda za a yi tabi umarnin musulunci ko ta ce za ta musulunta ko kuma ta yi ma biyayya. A'a, babu wannan manufa a cikin wannan auren. Don haka ba za mu gaji da ma nasiha ba a matsayinka na wanda kake ɗan Kano, kuma muna kishin Kano, sannan ƙarshe matsayinka na musulmi. Wannan kafirai wallahi sai ta halaka da kai, ƙarshe sai ka waye gari ka zama arne. Wani ita ce gaske magana da za mu faɗa ma. Duk in garin Kano za ki gaya ma gaskiya, to mu mun faɗa ma. Kuma Hizba ya kamata ku san me kuke wallahi. Da haka wannan auren kawai za a gina shi ne akan a ba wasu haushi da wasa da sunnar manzon Allah da fakewa da cewa wai ya halatta a auri Kirista ko kuma ahlul kitabi. To ita wannan arniya ce, kafira ce ma. Wannan auren kuma ƙarshe sai kun ga ana ta uwa ta uba a social media ana zagin juna akan wannan auren. Kun ga wato sunnar manzon Allah za ta zama abin wasa. In aka buɗe wannan ƙofar, malamai masu son zuciya kuna buɗe wawaye jahilan musulmi irin wannan ƙofar. Wallahi ya kamata Allah a san me ake akan wannan dabban da ƙiƙi ne irin abubuwan da yake a jihar Kano a matsayin sa na musulmi. Kuma in an mai nasiha yana magana shin an ƙona shi babu komai, saboda dabba ne, sakarai ne. Ƙarshe wallahi masu bibiya irin waɗannan da musu following da liking babu babban daƙiƙai masu ba da contribution irin ku wallahi. Kuma ku ji tsoron Allah. In sun je sun yi fasikancin, kamata ya ku je ƙasan comment ɗinsu ku ce Allah ya tsine muku albarka. Abin da ya kamata ku dinga musu kenan. Ku daina musu liking, ku disliking ɗinsu, ku unfollowing ɗinsu. Ku gani shine kuke motivating ɗinsu, liking, following da sauransu da kuke musu. Kuma ka zo kana cewa ba sa kyauta, ba sa wai, kuma kai kake ba su gudunmuwa. Wallahi musulmai, wallahi mu ji tsoron Allah. Ku wanda ake ce muku yan comment da waye masu following, kuna gani wa ana ba ku nishaɗi, kuna so ga ana tattauna akan wani abu. Duk lokaci ƴaƴanmu na musulmi sai da ƴan ɗan lafa mun toshe nan sai su ɓallo nan, so suke duk lokaci a dinga kawo sabon abu. Ƴan comment suna cewa Disamba ta zo da kaza, kaza ta zo da kaza. Wallahi duka sai kun shiga wuta in kuka ci gaba da irin wannan ɗabi'a ta jahilci. Da haka yaran mu gaskiya abin da kuke gaba ɗaya sakarci ne da dabbanci da wauta. In za ka tsare su addu'ar saduwa da iyali ba su sani ba. To kuma yanzu mutumin da shi kanshi ana fama da shi a musulunci, ba shi da tarbiyya ta musulunci, amma shi ne zai ce zai ɗauko wata ya musuluntar da ita ko kuma ya aure ta.
Masu addini ma ya Allah ya cika influencer ɗin mata a kansu. Amma yanzu kai kana jahilin musulmi, baka san addini ba, kuma kawai ka zo ka ɗauko wata kafira ka ce wai yanzu za ka aure ta. Wannan wani irin lalaci ne ke damun mutanenmu na musulmi. Don haka in wannan abun ba gaskiya ba ne, to lalle hukuma ya kamata ta shiga. Kuma duk 'yan fina-finai da 'yan comedy su suka koya wa jahilan social media irin wannan abin na wasa. Duk abin da za ka yi izgili da shi, ba a izgili da addinin musulunci. Amma saboda tsabar jahilci da dabbanci, kai kanka baka san addinin ba, kuma ka ɗauko wai wata wai a matsayinta na kafira, kafiran ma fasika, fasikan ma mushrika, mushrikan ma mara jin magana.
Daga ɓangaren tsofaffin 'yan matan G-Fresh inda ake tsammanin su zai ƙara aura bayan rabuwarsa da Sadiya kuwa, wato Murja Kunya da Baby Nice, su ma sun tofa albarkacin bakin su. Inda Baby Nice ta ce ita fa a ce mazan duniya sun ƙare shine za ta damu, ba wai G-Fresh ya yi aure ba. A yayin da wani ya mata tsokacin cewa duk haukan G-Fresh ya ƙi aurenta, gaskiya akwai matsala.
Oh, na shiga uku, ina son sa kaina yan kutuma bura uba ka kuke so na yi, sai munafurci kuke yi, sai tagging ɗina kuke, Baby Nice G Fresh ya aure, Baby Nice G Fresh ya aure. Duk haukan G Fresh ya ki auren ki, gaskiya akwai matsala, matsalan kutuma bura ubanka. Kai, bari in gaya maka wani abin da baka sani ba, mazan duniya gabaki ɗaya ne zaka ce min sun yi aure hankali na ya tashi ba Garba ba. Na rantse da girman Allah. Ai mace ba ta kwantai. Idan dai ka ga mace na zaune ba ta yi aure ba, to lokacin ta ne bai yi ba. In lokacin auren ta ya, ko a ina take, wallahi tallahi sai an aure ta. A'a. Jinkiri alkhairi, kasan jinkirin da Allah ya mana, kasan alkhairin da Allah zai biyo mu da shi. Kana ta haukan banza, ko in ce kuna ta haukan banza, mata da maza, kowa tagging yake min Baby na G Fresh ya aure. To bara in dora hannu akan in mutu. Wayo Garba ya aure. Bura uban nan, na ga na delima barantana wani.
Ita kuma Murja da a kwanakin baya G-Fresh ɗin ya fara kishin kishin ɗin aurenta, ta bayyana ba za ta iya auren ɗan iska ba, tana irin iska, gara ta samu mutumin kirki. Shi ya saka ba su yi aure ba, da sauran su kibrutsin da ta yi.
Bariki alalan gera ni Murja wanda bai iya ba ta kwaɓe da shi ke ni yan nan ke ana mura uba a TikTok. Wannan dalilin ne ya sa saurayi na ya ce in zaɓa shi ko data ko TikTok, na ce just go data TikTok. Au Allah! To a ce miki Alfatas Borno ga direkki nan cingura tula ke bariki, ina son ki zan baki. Inna lillahi wa inna ni sai wajen ƙarfe 3 dare fa nake gani. Naga an turo min, na ce wannan na my eye defend me. Ne haka na gugurje ido na, ina ƙara shiga ya na ga wani bidiyon ana haka irin scrolling ɗin nan da muke gani a America da. To da Allah kun yi aure. Allah ya ba da zaman lafiya, kuma wannan aure a biye mana nasha nasha, a biye mana daɗi, sai dai mu ce masha Allah. Alhamdulillahi ilalqa. Wannan aure yayi, amma fa akwai sharaɗai na da zan iya kafawa. Gaskiya maganar gwatsan nan da kuke bana so. Ai gaskiya ce. Wannan gwatsan da kuke yi Alfata da Borno da ke da Jifura shi kaɗai za ku daina, zuciya ta ta sanyi, amma aure wali ishiye min nishaɗi na sha na sha. Na ji daɗin maras ɗin nan. Shi ko wannan rungume runguman da gwatsa gwatsan nan, abin da ya sa na ce ku na saboda mu ne, ba dan uban kowa ba, saboda kanmu. Kin ga ba zai yi ba, kullum ƙoshi muke, muna kwanciya a AC, mu bacci a cikin bargo, mu tashi mu shiga wanka, mu bath, mu opening, mu closing. Ba zai yiwu. To kin ga kuma ba miji ne da mu ba, ba tsayayyen kwarto ba. Ai magana gaskiya ce, ku zo ku ta kwatso a cikin midiya kuna rungume rungume muna gani ba, Allah zai mana hisabi. Hey, auren ya lalace. Dama dai yan bariki duk mun tsine mai yan bariki. Kin ga ya zo kuma ga haƙƙin mu ya zo duk ya ƙara lalacewa auren ba a yanda ake so ba, saboda za a zalunce mu in ana ɗorawa, musamman ma tun da tsakiyar dare kuke saki. Da Allah a yi haƙuri da gwatsa-gwatsan nan mu samu relief, a dai ci gaba da nuna soyayya. Romeo and Juliet, to ga kunan. Alfatas Barno, ki sa kunne ki saurari ya gamen da kyau da kyau, ki ji me zan gaya miki. Kin san yanzu ba a zama. Rayuwa ta canza. Maza da yawa majority wasu duk sun zama 'ya'yan kunami. Duk yanda kika kai ga gyara guri ga abubuwa da kaza kaza, wani i wannan ɗinki gobe ije i wannan ɗin wata, ba komai ba ne a gurin namiji.
Barantana ma yanzu da suke ta shan maganin zakami, maganin sanyin nan suke ta ɗiban su, duk maza suna nan sun zama jajayen wuya a gari, duk wanda suka kama makewa suke yi. To ni yanzu nasihar da zan miki a matsayina na babbar aminiya, ki same ni mu yi magana a waya. Akwai laƙaninnukan da zan baki ba G-Fresh ba don ubansa. In ya isa wannan gantalin da yake yabi waccan ya kula waccan ya je ya ƙara yi. Ni abin da ya sa kika gaban auri G-Fresh ba, kin san kowa da irin taukarin shi. Ina son bariki, ba zan auri dan bariki ba. Ina son iskanci, ba zan auri dan iska ba. Gaskiya wannan shine dalili. To don haka na ji sai dide iyara ya dide ayye tubalu ke langa a hankali alfa ayye tubalu, sai daga yau ba za ki sake lange ba, sai langen gidan miji shegen daɗi. Ayye in nai sama na lula ayye tubalu ayye in nai ƙasa sai rawun bera. Yara ku ce da ni ina murjis ayye tubalu alfa ta biya kiɗan waƙa daidai. Yau dai alfa sai ku ji tayo aure, ta auro mijinta shine Garbati. Za na wuce Kaduna in Lagos ayye tubalu sai mu tsaya mu shan take mi taron mu. Gun alfa diyar miji sai gun Garba. Ayye bangashi bangashi gajab to kabo ke markaɗan gurin dan Allah. Ke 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 ba don bariki ba na tuna aljihun mu a cike yake da kuɗi. Ina son bariki zan barki. To wannan waƙar bikin ki ce na taɗo miki ita kyauta gudunmawa kan na zo.